Barkanku da zuwa shafin mu ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Maƙocina ne yanzu. Wallahi duk lokacin da zai tafi aiki, zai tsaya mu yi magana. Yi magana da shi. Mutumin kirki ne kuma maƙotanmu suna yi.
Mutane na ci gaba da nuna damuwarsu da alhininsu game da rasuwan daraktan fina-finan Hausa, wato Aminu S. Bono. Kamar yadda kowa ya sani, a yau ne aka gabatar da jana'izansa a nan birnin Kano. Aminu S. Bono dai wato ainihin ɗaya ne daga cikin masu gabatar da shirye-shiryen fina-finan Hausa kuma darakta ne. A ɓangarori da yawa, mutane da yawa sun ba da shaida game da halayyarsa na gari. 'Yan fina-finai da yawa sun halarci wannan taro na abin da ya shafi jana'izan wannan bawan Allah. Sun faɗa kuma dukkanin halayyar da suka san su da shi, kamar yadda kowa ya sani, domin hali shine mutum. Idan har kana da halayya kyawawa, to mutane ba za su ɓoye ba, za su faɗa. Kamar yadda sauran 'yan fina-finan suka faɗa halayyarsa, kamar yadda za ku ji daga bakunansu. Wannan da muka gabatar da jawabinsa makwabcinsa ne, a inda ke tabbatar da kyawawan halayyarsa wajen mu'amala da mutane da kuma zama da mutane lafiya. A ci gaba da jawabin ne dai mutane suka ci gaba da wato ainihin ba da kyakkyawan shaidan na a kansa, wanda ya ɗauki hankalin duniya, wanda mutane suka dinga jawabi game da cewa da wahala ka ga abokin faɗansa. Mutum ne wanda yake faran-faran da mutane da kuma nuna musu ƙauna da kuma son ci gaban al'umma. Kuma zai wahala kaga ka yi masa mummunan abu ya mayar maka da mummuna, zai ƙoƙari ne mayar maka da kyakkyawa, wanda shine halayya da ake buƙata musulmi ya sifanta da shi. A kai tsaye za mu haɗa ku da jawaban da mutane suka yi game da halayyarsa, kamar yadda za ku ji a yanzu daga bakunan wa'innan 'yan wasan Hausan.
Maƙocina ne yanzu. Wallahi duk lokacin da zai tafi aiki, zai tsaya mu yi magana. Yi magana da shi. Mutumin kirki ne kuma maƙotanmu suna yabansa.
Kalli jama'ar kawai, ina ji a kaf arewacin Najeriya ba taɓa yin rasuwa da taɓa zukatan mutane ba, mai mulki ba, ba ɗan siyasa ba, a taɓa yi ba. Kaga dai yadda abin ya taɓa mutane, kowa jikinsa ya mutu.
Muna daɗa godewa Allah da yanda wayannan 'yan uwa namu, idan Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsu, al'umma suke nuna mana alhini, sannan kuma muke ganin abubuwan da suke daɗa wato ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin mun zauna da al'umma lafiya.
Suna wani abin da nake tunawa, suna wasa da Abdul Gaya. Abdul yana cewa ka min laifi sai na rama. Aminu yana cewa ka yi haƙuri, ai na daina faɗa da mutane.
Mutum ne mai son addini, mutum ne mai son zaman lafiya.
Mun kaɗu sosai matuƙa da gaske, musamman saboda irin yanayin da mutuwar ta zo mana ko a jiyan ƙarfe 3 da wani abu. Shine mutum na ƙarshe da na saurari bayaninsa da ya turo. Ana ɗan tattauna dangane da abin da ya shafi gayyata da hukumar Hisba ta ƙara yi wa masana'antar shirya fina-finai na Kannywood.
Wallahi lokacin da aka gaya min na daɗe kafin na ɗago, kawai sai na fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Aminu mutumin kirki ne, mun maimaita na ƙara faɗa, Aminu mutumin kirki ne, ba shi da abokin faɗa, ba shi da abokin rigima.
Na daɗe ban ji mutuwa da ta girgiza ni irin wannan mutuwar ba a rayuwata. Ba a taɓa samun mutumin da aka mai cikowa irin ta bawan Allah nan ba.
Samun irinsa ba ko ina ba ne, sai mun ce Allah ji kansa, Allah gafarta masa, mun kuma ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani.
Amma iya nasara da dace, wallahi allazi la ilaha illa huwa ya samu. Saboda mutumin kirki ne.
A mutum ne mai shiga sabgan mutane, ga hidima ga addini, mutum ne mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sani, kowa ya shaida masa.
Muna masa kyakkyawan fata cewa ya je a sa'a. Mutum ne mai kirki, mai son addini, mai ƙaunar Allah da manzansa da son kuma bayan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwa ce wadda ta zo mana, rasuwa ce wadda ta tayar mana da hankali, rasuwa ce wadda cikin alhininta, rasuwa ce wadda ba za ta taɓa gushewa a cikin zuciyoyinmu da tarihin. Sai dai mu ce Allah ya ji kan Darakta Aminu Bono da gafara, Allah ya yafe masa, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce masa.
Kike tunawa game da mu'amalar su da shi a haka?
Eh to, Darakta Aminu S. Bono Rayuwata ta a cikin Kannywood a cikin kuta take da shi gaskiya. Duk pejin da na buɗe a cikin littafin rayuwata a Kannywood ina ganin shi a ciki. Kuma ni dai ban san ɗan adam ajizi ne, amma dai ban san Aminu S. Bono da rigima ba. Ni abin da na sani, mutumin kirki ne, mutum ne mai son addini, mutum ne mai son iyaye, mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai son ya ga ya nemi halaliyarsa.
To Hausawa suka ce kowa ya nagari kansa. Duk abin da za ka aikata mutane suna nan suna kallon shi da kai. Sannan kuma za a yi maka hisabi a kansa bayan mutuwarka. Mutane za su yi maka hisabi kuma Allah zai maka hisabi. Amma sai dai ana cewa shaidar duniya ita ce ta lahira, kamar yadda ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kan cewa dukkanin mutumin da ya zama na cewa ya mutu mutanen gari suka faɗa alkhairi a kansa, kama daga makwabtansa, abokansa, to ko shakka wannan mutumi ya rabauta, kuma haka yake a wajen Allah. Dukkanin mutumin da ya mutu mutane suka faɗi mummunan abu a kansa, to ta tabbata haka yake a wajen Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata wata rana an taɓa rasuwa an wuce da wata gawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta tabbata. Aka sake wucewa da wata aka faɗi sharri a kanta, Annabi ya ce ta tabbata. Sai aka ce manzo Allah me ya tabbata? Sai Annabi ya ce wancan na farkon da ya faɗi alkhairi a kansa aljanna ta tabbata gare shi. Na biyun nan kuma da aka faɗi sharri a kansa wuta ta tabbata gare shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ƙara cewa ba dan kar ku kasa binne mamatan ku ba, da na ji yadda ku abubuwan da mamatan ku suke faɗa bayan mutuwansu. Ko shakka babu annan Allah ya yi gaskiya. Domin ashe halayya na ƙwarai shine abin da zai wanzu bayan mutuwarka, ko kuwa ta banza. Duk abin da ka aikata mutane yanzu suna kiyaye shi kuma sun taske shi, musamman ma yanzu lokaci zamani na media, wato zamani na kafan sadarwa, wanda shekara 15 duk abin da ka yi za a je a zakulo shi a zo a saka a media, sakamakon aikinka kenan wanda ka aikata. In ma alkhairi kai za ga ya yaɗo, in sharri kai to shine za a yi ta yaɗawa. Yan uwa mu kasance masu yaɗa alkhairi. Wannan ya zama darasi da izina ne ga mutanen da suke harkar TikTok da kuma waɗanda suke harkar fina-finan Hausa. Ka sani duk abin da kake aikatawa ko kuma kake shukawa, to wannan fafaffiyar ƙauriya ce wata kake wa kanka tanaji, wanda gobe kiyama za ka zamanto cewa cikin waɗanda za a tuhuma kan aikin nan da ka aikata. Kenan idan muna so mu gane abin da zai wanzu bayan mutuwanmu, to mu ga mu fahimci abin da ko mu duba abin da yake wanzuwa bayan mutuwar musu. Wannan shine zai zamanto cewa darasi gare mu da izina gare mu. Ko shakka babu wannan lamari ya girgiza al'umma baki ɗaya, domin mutuwa ce wacce take ta fuja'a, mutuwa fab ɗaya, wanda mutuwa ce wacce aka fi jiya tsoron ya faru da mutane, wato babu zato babu tsammani a ga mutum ya faɗi ya mutu ba tare da ya shirya ba. Uwa uba kuma a ce mutuwan matashi, domin kuwa mutuwan matashi wata mutuwa ce wacce take girgiza al'umma, domin kuwa matashi mutane ne wanda suka saba da shi, wanda ake ganin cewa in ya mutu a lokacin samartakansa kusan mutuwa ta masa gaggawa, wanda kuma alhali ba haka ba ne. Haka Allah ta'ala ya tsara lamarin nasa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Kur'ani cewa daga cikin ku akwai wanda mukan ɗauki rayukansu kafin su kai ba gabanin tsufa, akwai wanda mukan mai da rayuwarsu ta koma zuwa ga tsufa, akwai wanda ma kafin ma ya kai matakin balaga Allah ya ce mukan karɓi rayuwarsa. Haka Allah yake tsara lamarin nasa. Kenan wannan ya zama izina ga dukkanin wanda suke ganin cewa ba za su daina baɗala da aikata sharri ba sai sadda suka tsufa, domin suna tunanin cewa akwai sauran lokaci a gabansu, wanda a hakikanin lamari ba haka yake ba. Wannan babban izina ne gare mu da kuma masu harkar fina-finai kan cewa ko shakka ba mu zauna da kowa lafiya, domin duk wanda ka takala ka zaga kai rashin mutunci kana ganin kana da lokaci da dama ko ka samu ɗaukakar da ka samu irin ta duniya, to ko shakka babu akwai ran da wannan ɗaukaka za ka nemi ta karasa, ko kana raye ko bayan ka mutu. Babban darasin da za mu ƙara ɗauka cikin wannan lamarin shine kyawun ɗabi'u da kuma kawaici da kuma nuna halayya na gari, wanda musamman kamar yadda za ku ji daga bakin shi marigayin asadda wani ya zo ya buga masa bayan mota, wannan abu ya sosa masa rai, amma kuma lamarin da ya biyo bayan buga masa mota da ɗan keke napep ya fasa masa mota, to shine abin ban mamaki ta fuskan yadda ɗan keke napep ɗin bai damu da fasa masa motan ba, ya damu da wanda ya fito daga jikin motan ne, saboda yana ganin fuskan Da ya sani ne. Kamar yadda za ku ji jawabin daga bakinsa a sadda BBC Hausa take wato ainihin hira da shi, ya ba da wannan labari domin ya zama darasi ga sauran mutane.
Ranar da mota ta na kai ta fenti, aka yi fentin ta ta kyau, sai na hawo gada da ita zan tafi dan nuna abokanai na. Ina hawa, wani mai keke napep da ya zo kawai ya samu bayan motar nan, kawai sai ya buga mu, ya fasan danja, ya fasan wa. Na fito a fusace, shi yana fitowa yana gani na, la yes bro, kawai sai ya ɗauko waya, shi ƙoƙarin ya selfie da ni ma yake. Kawai na tsaya na yi saroro, ga ɓarna ya mun, kuma shi gashi masoyi ne, kuma yana so ya selfie da ni. Haka na ce da shi, to je kana gode, muka yi selfie dai, na koma mota na juya sai gareji na koma.